Lallai ko kyankyaso ya zama barazana ga rayuwar ɗan adam a halin yanzu. Ku biyo ni ku ji. Ina magidanta maza da matan waɗanda suke barin ƙofar ban ɗakin su haya a buɗe kuma su je su kwanta bacci? Lokaci yayi da za ku kiyaye wannan ta'asar da za ta iya haifar muku da babbar matsala. Kamar yadda masana suka yi bayani. Lallai wannan malamin ma na ɗaya daga cikin malaman da suka ƙoƙarin yaɗa wannan abin domin mutane su kiyaye.
Babu ƙwaron da ya fi ƙazanta, ya fi kawo ciwon hanta kusa jikin ɗan adam kamar kyankyaso. Suka ce musamman ma matan da suke barin kicin ɗinsu a buɗe, kuma waɗanda banɗakinsu ba sa rufewa. Idan zafi ya koro shi, ya zo ya shiga cikin gida, da ya shiga cikin gida kuma sai ya zo ya shiga kicin, sai ya hau kan kwano. Da ya hau kan kwano, baki sani ba, baki wanke ba. Musamman matan da suke ajiye kwano ya kwana kuma basu wanke ba su zuba abinci. Idan ya hau baki wanke ba, kika zuba abinci aka ci, zaki iya kamuwa da kowane irin ciwo na hanta.
Ina fatan za a kiyaye kuma za a yi aiki da abin da aka bada shawara. Sannan dan Allah ku share dan bidiyon nan ga al'umma domin su gani su amfana. Sai abu na ƙarshe kuma, wannan baiwa Allah da kuke gani muna tare da ita, ta ce mai neman taimako sanadiyar ciwon koda da ke damunta, wanda har hakan ma ya jawo wai mijinta ya rabu da ita sabida ciwon koda ya kama ta, ba shi da kuɗin magani, shi ma ana ta wahala. Wanda na yi bidiyon a farko sai TikTok ka hana bidiyon tafiya, wanda a halin yanzu ma gashi nan an samu kusan 70,000 da wani abu. Saboda haka dan Allah, ga mai niyyar taimakawa, ga hanyar da zaka bi nan ka sa naka taimakon. Allah ya bada lada.
Assalamu alaikum al'umma annabi. Da Allah ku taimaka min, ina fama da lalura, kusan kullum bana iya bacci. Gashi na je Aminu Kano an ce aiki ba a min. Dan Allah ku taimaka min fi sabilillah.